Wal maghrib, mafitar rana da mafaɗanta dukkan su na Allah ne, yana umurtan inda yake so abi abi. Yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so shiryarsa, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Wannan aya tana ɗauke da wato sako na sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam da mumine cewa lalle akwai wasu jama'a cikin waɗannan Yahudawa waɗanda hankalinsu bai cika ba, shi yasa Allah ce sufaha'u minan nas, wanda hankalinsu bai cika ba. Bai cika ba ta ina? Ta wajen sanin gaskiya, ta wajen bin gaskiya, ta wajen girmama maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk hankalin mutum idan bai yarda da maganan Allah ba, hankalinsa akwai tawaya. Domin yarda da maganan Allah shine ke daidai da irin hankalin da Allah ya baka. Fitran da Allah ya halice ka da shi yana daidai da umarnin Allah. Duk lokacin da kace ba shi zaka bi ba, zaka wahala. Kamar kana so ka mayar da ruwa ne inda ya sauko. Ruwa ba yana bin gangara ba? To idan ka zuba da ruwa kace sai ya bi tudu ya je, zai yiwu? To haka halittan da Allah ya shi yasa yanzu aka ci gaba ta yadda turawa suka gane idan aka sa wasu na'urori a jikinka, in ana maka tambaya, in kana magana kana ba da ansa, in ƙarya kai za su san ƙarya kai. Me yasa? Akwai halittun da yayin da kana faɗin ƙarya ɗin, halittun ba su natsu ba. Wannan motsin da halittun za su zai nuna cewa abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. A fitrar da Allah ya yi ka, ya yi ka kai daidai. A nan shine Allah yake wato sanar da muminai cewa lalle fa fuskantar alƙibla da suka yi ɗin nan, wato zuwa masallacin harami, da suna fuskantar masallacin Qudus, to lalle zai zama abin magana. To mai yiwuwa ka ce, to me amfanin a sanar da muminai da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wasu nan gaba za su faɗa, tunda abin bai faru ba lokacin? Sai ya qulu sufaha'u minan nas, nan gaba da sannu akwai wawaye cikin Yahudawa da za su yi wannan magana. Amfaninsa na farko, mu ji cewa abin zai faru. Amfaninsa na biyu, ba wai ya faru ya ƙare ba ne, shi yasa ya zo da sigar mudare, za su dinga faɗa a koda yaushe. Sannan kuma musiba ko abin da ba a so, idan ka san zai faru da baka san zai faru ba, wanne yafi zafi? Wanda baka san zai faru ba, zafin zai fi tsananta. Shi yasa yanzu aka ce da mutum ya bar iyalinsa lafiya ya fita, sai aka ce masa iyalinsa ta mutu, abin zai girgiza shi fiye da mutumin da ya san iyalinsa tana asibiti, tana cewa ka gafarta min, ni kam dai ban zan tashi ba, shi ma yana ke gafarta min, ana zubar da hawaye, yana wajen sana'arsa aka ce ta rasu. Kawai da ya ga mutumin gida ya zo, ko da an kira waya da ke gida ma, zai ce to ko ta cika ne ko kuwa? Me yasa? Akwai tawakku'i, zafin zai yi sauƙi fiye da ba a tuna zai faru ba. To shi yasa Allah yake sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai wannan aiki mai girma da Allah yayi, tare da akwai jarrabawa ciki, to ga abin da wa'annan za su zo su faɗa. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su daga wannan qibla da suke fuskanta a da? Imam Bukhari ya sarraha da cewa wannan sufaha'u minan nas din humul yahudu, kamar yadda Al-Barra ibn Azib radiyallahu anhu ya rawaito, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an yatawajjaha ila al-Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Lokacin yana fuskantar Qudus, ya fuskanta kamar watanni 17 ko 16 yana fuskantar wato sashin Qudus a cikin sallarsa wato ta farilla. Sai shine Allah madaukake ke cewa to da sannu wannan abin zai faru. To annabi yana fuskanta tare da yana neman Allah ya mayar da shi zuwa sashin wato ɗakin Ka'aba. Shine Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da ayan nan ta sauka, fatawajjaha nahwa al-Ka'aba, sai annabi ya fuskanci sashin Ka'aba. Wa qala sufaha'u minan nasi, sai wawayen mutane sai suka ce wa humul yahudu. Imam Bukhari kaga ya sarraha ana ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. To me ya juyar da su daga wannan alqiblan da suke? Da sun ce suna kan addinin Ibrahim, sun bar nashi sun zo namu, yanzu kuma daga nan sun koma can. To sai Allah maɗaukaki ya lakkana wa mu'minai da manzo sallallahu alaihi wasallam irin ansa da za su bayar. Me ya juyar da ku?
Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, gabar da yamma duka na Allah ne. Duk inda Allah ya ce mu fuskanta za mu fuskanta. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so shiryarsa ila siratal mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wa kadhalika, hakan nan fa kuma ja'alnakum ummatan wasata, mukan sanya ku kuka zamanto al'umma wacce take zababbiya. Wasatan ma'ana khiyaran udula, kun zamanto zababbun al'umma. Me yasa aka zaɓe ku? Litakunu shuhada 'ala nas, don ku zama masu ba da shaida akan mutane. Wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai ba da shaida akan ku. Ja'alnakum ummatan wasata, wannan al'ummata Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasat muke, alwasatiyya cikin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin dukkan al'amura. Alwasatiyya shine yin abu daidai, ba wuce iyaka, ba tauyewa. Wannan shine wasat. In an ce abu wasat, zababben abu, mafi kyawun abu shine wanda ba wuce iyaka ba kuma ba a tauye ba. Wannan shine karantarwar addinin musulunci. Ba yau ba ne wani zai zo don ya kurbi giyar mulki ko wani abu ya ce wai yanzu ne zai dawo da mutane zuwa wasatiyya ta addinin musulunci. A'a, Allah ya yi wasatiyyarsa. Duk wanda ya wuce iyaka ko ya ja baya shi ya canza, amma na Allah bai canza ba. Kuma da yawa wasu suna ganin wasatiyya shine a yi sassauci. Duk al'amura mu bi sauƙi, mu bi sauƙi, mu bi sauƙi, kar ku matsa mutane, ai addini ai wasar ne ai. Kar ku matsa mutane, in yayi daidai to gare shi, in ya ge barke mu gare shi, in bai bare ba gare shi, ai addini wasar ne. To annabi yayi ko bai yi ba gemu, ya ce ai ko ba bai ce ba, ya ce kar a aske ko bai ce ba, duk wannan an faɗa, amma har yanzu ka ce kuma wasar ne kuma shine sabawa annabi. Kamar a sallah, idan imam ya yi karatu mai tsawo, kullum yana tsawaitawa tsanawatawa, wannan ya wuce iyaka, bai zama wasatiyya ba. Wasatiyya shine wata ranka tsawaita har a gaji, wata ran kuma ka takaita har a yi mamaki ya dai yau ko liman yana da buƙata ne. A'a, sunna ce, wasatiyya ce. A sallar asbahi ka karanta suratul sajda ko tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin har zuwa ƙarshen sura, sannan kai ruku. Wani zai gaji, wani zai kosa, liman ka tsawaita, sai ka ce masa wasatiyya ce. A sura ta biyu kuma ka karanta hal ata alal insani ko ita ma har ƙarshe, nan ma ya ce imam ya dai yau duk sallah ka gaje da mu, ya ce kace wannan shine wasatiyya. Wata ran kuma ka karanta masa iza zulzilatil ardu zilzalaha raka ta farko da ta biyu, ya yau liman ka takaita, sai ka ce wannan ma wasatiyya ce. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Malamai suka ce wasat shine duk abin da ba a sabawa Allah da manzo ciki ba wajen aikatawa shine wasat. To al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ummatan wasat, nahatu wasatan ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, gami da Allah, gami da manzon Allah, gami da sauran ayyuka. Duk al'ummar musulmi masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wasat muke. In ka duba wajen zatin Allah, Yahudawa mai suka ce akan Allah?
Sun yi wa Allah rashin kunya, sun ce Allah faƙiri ne, ko yadullahi maghlula, inna Allah faqir wa nahnu aghniya. Har sun ce sun kashe annabawan Allah, suna tinkaho, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Idan ka zo wajen nasara zaka ga akwai wuluwu, wuce iyaka, ko wayancan sun tauye, wayannan sun wuce iyaka. Al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tsaya a tsakiya. Allah yana da sifofin da suka dace da shi. Duk wani halitta wanda ba zatin Allah ba, halitta ne, shi bawa ne, yana da siffar bawa, bai da siffar Allah. Kuma ba wanda ya isa ya kai wani matsayi fiye da matsayin annabawa da manzannin Allah, su ne ƙarshen matsayi a cikin halittu. Daga nan kuma sai kuma zababbun bayan Allah suna nan gwargwado. Haka idan ka duba a wajen ibada, mu wasat ne, ba addini mu gaba ɗaya wasat ne. Ka duba a sallah, a azumi, a zakka, za ka yi shi in kana da ƙarfi ka yi sallah a tsaye, in baka da ƙarfi ka yi sallah a zaune, in baka da ƙarfi ka yi sallah a kwance. Amma in ce dole sai ka yi sallah a tsaye, kaga an wuce iyaka. To a kowane abu haka ne, a zamantakewa, a mu'amala da mutane, mu al'umma ce wasat. To wannan wasatiyyar kar mu wuce iyaka ciki. Wajen wa'azin mu, mu wasat ne. Mutane suna barna, za mu bi tafarkin annabi ne wajen wa'azi. Ba wai don mutum ya yi abin da ba daidai ba ne ka zo ka dinga haushi da faɗa, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kafin ka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce. A'a, lallashi za a yi. Wani ma da kyauta za ka yi mar wa'azi. Ka san wani kunnensa na jin wa'azi ba zai budu ba sai ka ajiye abu a hannunsa. Eh, ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, duk zai ji ka. Eh, to shikenan dai ka yi wa'azi. Amma da zaran kana dan mika masa ce, amma abin da malaman nan suke faɗa ba gaskiya ne. Eh, an dan taba masa. Gaskiya akwai wannan. To a yi hakan, shi yasa annabi yana da'awa. In ka ce mai wa'azi kake, ka ba kai kake rantar da wasatiyar ba, to a ganka a ko'ina. Annabi yana kyauta ko bai yayi? Rigar jikinsa fa ya cire ya bayar. A tambaye shi ya bayar, a tambaye shi ya bayar, a tambaye shi ya bayar, har ya kare ya ce idan akwai a wajena ba zan hana ku ba. Tare da yana bayarwa, shi kuma bai roka. To kana wa'azi kullum, wa'azin ka kare tsaya aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka tsaya a haka din, ka hada da ziyara, ka hada da sadaka, ka hada da kyauta, ka hada da duk wani abun ka hada, sai ka ga kayi wa kiran ka din kwalliya yadda za a karɓe ta. Allah ya samu dace. To wannan wasatiyyar mu kula da ita, kada mu ja baya, kada mu wuce iyaka, mu yi haƙuri, tafiyar tana da tsawo. Allah ya sa mu ci nasara. Ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas. To wannan wasatiyyar fa matsabin ba shikenan kun tsaya ba, a don ku zama masu ba da shaida akan mutane. Wa yakuna ar-rasulu 'alaykum, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam zan mai ba da shaida akan ku. A hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, riwayar Imam Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, yana cewa yud'a yawmal qiyamati Nuhun, yud'a Nuhun yawmal qiyama. Za a kira annabi Nuhu ran tashin kiyama, za a kira shi. Allah zai ce, fa yaqulu, zai ce da shi, wato Nuhu zai ansa wa Allah, labbaika wa sa'adaika ya rab. Fa yuqalu lahu, za a ce da shi, hal ballagta ma ursilta bi, shin ka isar da abin da aka aike ka da shi zuwa ga al'ummarka? Fa yaqulu, annabi Nuhu zai ce, na'am ya Allah, na isar. Fa yuqalu, za a ce li ummati, ga al'ummarsa, hal ballagakum, shin ya isar muku da sako? Fa yaquluna ma atana min nadhir, mu ba wani mai wa'azi da ya zo mana. Kaga mu ba mu san cewa ya isar ba ne. Allah ya ce falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Fa yuqalu lahu, za a ce da annabi Nuhu alaihi salam, man yashhadu lak, waye zai ba da shaida akan ka isar da sako? Fa yaqulu na'am, sai annabi Nuhu alaihi salam zai ce Muhammadun wa ummatu sallallahu alaihi wasallam. Muhammad da al'ummarsa za su ba da shaida akan na isar da sako. Fa yashhaduna lahu annahu qad ballagha. Al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su ba da shaida cewa annabi Nuhu ya isar da sako. Fa dhalika qawluhu azza wa jalla, wannan shine faɗin Allah subhanahu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To menene hikima na tahwilil qibla? Da musulmai suna fuskantar ɗakin Ka'aba.
Da Annabi ya hijira zuwa Madina, aka ce ka fuskanci Qudus. Yana fuskanta, bayan wata 16 ko 7, Allah ya ce ka sake fuskantar masallacin Ka'aba ɗin. To me yasa ba a bari a wuri guda ba? Allah shi ya san hikimar da yayi. Amma a ciki ai Ka'aba kibla ce ta Annabi Ibrahim, Qudus kibla ce Annabi Ishaq shi yayi. Sannan kuma shine abin nan alƙibla ta biyu ko wato gida Ka'aba, abin nan Qudus, ɗaki mai daraja ta biyu babu a bayan ƙasa irin Al-Qudus, kuma Yahudawa ne a wajen. Annabi da aka ce ya juya ya fuskanci ƙiblarsu, idan ya fuskanta za su ji cewa eh, mutumin nan fa gaskiya ne abin da yake yi, akwai wannan a cikin addininsu, sun karanta a littafinsu cewa wannan wurin shi ma alƙibla ne, shi ma ya ce yana bin millata Ibrahima, gashi ya fuskanci nan. Sannan bayan ya fuskanta wani lokaci, sai kuma Allah ya ce to yanzu lokaci yayi ka sake komawa inda dama kake fuskanta. To anan fa waɗanda suke da munafurci a zuciya ko waɗanda suke da shakku akan addinin, sai abin da ke boyen ya fita. Dama Allah ba zai bar mutane ba sai ya jarrabe su. Ma kana Allah liyadhara mu'minina ala ma antum alayhi ko hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Shi yasa Allah ya ce li na'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. To anan Allah ya ce ku juya, qad nara taqallubakum.
Za mu karanta ne.
Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, na'am, illa li na'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Allah ya ce don mu sani waye ne zai bi manzo, waye ne zai koma ga kiyarsa, waye zai bi addinin, waye zai koma. Anan Allah ya ce lina alama, mun san irin wannan ayar a baya. Allah saninsa azali ne, abadi ne, ba yi da farko, ya san saninsa na gaibu. Lina alama ɗin nan don mu sani, ma'ana abinda muka sani na ɓoye ɗin nan mu bayyana shi, kowa ma ya sani. Wasu malamai suka ce lina alama ɗin nan ma'ana mu tabbatar da sakayya, don Allah ya sani idan ya yi umarni wasu za su butulce, amma kafin ya yi umarnin, tun da na san in na ce ku yi ba za ku yi ba ku je wuta, za su ci an zalunce su ko kuwa. Amma Allah ya fito da umarnin, gashi ku aikata, ba za mu aikata ba. Shine malamai suka ce don sakayya ta tabbata akan waɗanda suka butulce. Me Allah yake cewa? Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azabtar da al'umma sai mun aiko da manzo. To manzon ya zo ya faɗa, kun ki bi, sakayya ta zo. Wannan shine lina alama man yattabi'u rasula din mimman yanqalibu ala kibai, don a san wane ne zai bi manzo, waye kuma zai koma ga kiyas. Wasu da aka ce ku fuskanci nan, take suka juya. Wasu kuma suka ce to yanzu me a kima, yanzu ya mu ibada da muka yi wannan. Wannan idan ka duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sani tukun ya zaɓe su suka aboci manzo sallallahu alaihi wasallam. Da wannan umarni ya sauka, dama su a koda yaushe idan Allah ya ce ayi, su ne sabbaqina, masu rige-rige wajen aiwatar da wannan umarnin, wajen yi ko bari. Ka duba da aka hana giya, suka dinga fasa tulunsu na giya, duk suka faffasa suka zubar. Da aka haramta naman jakin gida, gaba ɗaya suka kife tukanen ko mata da aka ce Allah ya ce yudunina alaihim na min jalabibihin, mata ku lulluɓe jikunanku, ba su ce sai mun je mun sayi yadi ba. Wata bata ce ai to ni ba ni da kuɗin yadi sai mai gidana ya samu dama ba, kafin na ai bari in dan sha iska. A'a, labulen gidajen su suka dinga cirewa, suka dinka suka sa, ba ruwansu da wannan fari ne baki ne kala, amma dai a rufe jikin. Haka suke bin umarnin Allah, haka suke bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. To anan da Allah ya ce wato ku juya zuwa ga Ka'aba daga Qudus, wasu sun yi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fuskanci ɗakin Ka'aba, sai ga wani ya zo yana wucewa, ya tashi daga masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya gidansa, sai ya ga wani a wajen Bani Salama yana suna sallah zuwa Qudus. Sai ce wallahi su suna sallah fa, ni na yi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, an umarce shi ya fuskanci Ka'aba. A cikin sallah suka juya. Suka fuskanta rabin sallansu ga Kudus, rabin sallansu ga Ka'aba. Shi yasa ma aka kira wurin kiblataini, masallaci mai alƙibla biyu, rabin sallah ana, rabin sallah ana. Inda akwai mata da maza ne, mata suna baya ba, maza suna gaba.
Da aka kawo wannan umarnin sai aka juya su. Matan suka zo inda mazan suke, mazan suka je inda matan suke. A cikin sallan suka juya. Wannan shine bin umarni. Shine Allah madaukake yake cewa wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibai. Don mu tantance su wane ne za su bi wato umarnin Allah kai tsaye, waye kuma zai butuce ga umarnin Allah. To da aka yi haka wasu sai suka fara magana, to ai a cikin sahabbai akwai wasu da suka rasu, muna fuskantar Qudus, an yi sallah ga Qudus suka rasu, ba juya zuwa ga Ka'aba ba, to ya sallolin da suka yi a tsakanin nan? Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai zan mai tozarta imaninku ba. Wanda kuka yi wancan da umarninsa kuka yi, wannan ma da umarninsa kuka yi, saboda haka ba za a tauye muku ladan wanda kuka yi wancan ba. Kamar na haramta giya ne, da wasu sahabbai suka mutu kafin a haramta giya, da Allah zo ya haramta, sai sahabbai, ka duba son alkhairi ga juna, suna cewa to ya ƴan uwanmu da suka mutu da giya a cikinsu, ko kuma suna sha tukun suka mutu? Sai Allah ya ce laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Babu laihi ga waɗanda suka dandana wannan abin kafin a hana su, matuƙar sun kiyaye sauran dokokin Allah. Ranar ma Allah ya ce wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, wannan bisharatun azimatu lil mu'minin wa jawabun liman jashat bihi sudur, lima jashat bihi sudur. Wato zakatan mutane sun cika da me? Da maganganun da Yahudawa suke faɗa. To gashi nan an bata abin da kuka yi ma, an ce ku koma nan, to ina wanda kuka yi? Allah ya ce wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nasi lara'ufur rahim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ga mutane shi mai wato tausaya musu ne, sannan mai jin kansu ne. Na'am.
وإن كانت لكبيرة وإن كانت
Wa in kanat lakabira, na'am, na'am, na'am. Wa in kanat, wa tahwilul qibla ɗin nan fi nufusil mu'minina wa ghairihim, hawwala qibla ɗin nan, wa in kanat, ko da yake wannan umarni da aka ba da a aiwatar, lakabira tana da girma wajen aiwatarwa, illa ala alladhina hada Allah, sai da wanda Allah ya shirye da su. Wanda yake yana da imani, umarnin Allah yake so, shi yana so ma Allah ya ce ka yi yayi, Allah ya ce ya hana a hannu, wannan haka ake so. Shi yasa zaka ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci babu wani umarni na Alqur'ani ko suna da ba su yi aiki da shi ba. Shi yasa haddan Qur'ani yake ba su wahala. Ba wai ka karanta ka yi tilawa ka haddace ba. In sun karanta sura guda sai sun tabbaka a cikin aikin su amaliyan. Duk komai sun yi aiki sannan su yi gaba. Suna haddace Qur'ani, zaka ga ka annal Qur'ana yamshi baina yadayhi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi dama kai tsaye ne shi nashi. Aisha tace kana khuluquhu alquran. To Allah ya ce ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce
قد نرى
qad nara taqallub wajhika fis sama, da hakika muna ganin wato juya fuskanka, lekawa da kake ka daga kanka wato zuwa sama, jujjuyawa annabi yake yi tsammanin zai samu umarni daga Allah na ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah yake cewa daga Ali ibn Abi Talha daga Ibn Abbas, asahur wato isnad tafsir kenan. Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas ya ce kana awwal ma nusikha min al-Qur'an al-qibla. Farkon abin da aka yi kawo shafewa, wato shafe doka daga ku yi kaza ku bari zuwa kaza, farkon faruwansa shine wajen alƙibla. Shi yasa abin yayi nauyi.
Da a ce dama ana yi, a ce ku yi, bayan wani lokaci a canza ko a ƙara ko a rage, zai zama an saba. To ba taɓa jin ku bar kaza ku koma zuwa kaza ba, sai akan alƙibla aka fara. Shi yasa abin ya zama yana da girma. وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما هاجر إلى المدينة وكان أكثر أهلها اليهود، فأمره الله تعالى أن يستقبل بيت المقدس. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, mafi yawan mutanen Madina ahlul kitab ne, Yahudawa. Sai Allah ya umarce shi ya fuskanci wato Qudus din. Da ya haka, da ya samu wannan umarnin, da ya fuskanta, me ya faru? Fa farihatil yahudu, sai Yahudawa suka yi murna. Ashe gashi ya fuskanci alƙiblan mu, ashe addinin sa din ma kusa da namu ne. Wasu kuma suka ce, to ya zo alƙibla ba, to ya saura kuma ya kawo sauran al'amura, ya zo ya yi mubaya'a. Fastaqbalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bid'ata ashara shahran, wasu adadin wato watanni 10. Wa kana yuhibbu qiblata abihi Ibrahim, sai dai Annabi a zuciyarsa yana son fuskantar alqiblan wato Ka'aba, qiblar Ibrahim alaihi salam. Fa kana yad'u Allah wa yanzuru ila sama, yana roƙon Allah, yana daga kansa zuwa sama. Fa anzala Allah, sai Allah ya saukar da qad nara taqalluba wajhika fis sama. Hakika mun ga juya kanka da kake yi, fuskanka da kake yi zuwa sama, kana neman a juya ka zuwa Ka'aba. Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, lalle wallahi da sannu za mu juyar da kai zuwa alƙiblan da kake yadda da ita. Daga yanzu fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskanka zuwa sashin masallacin harami. Wa haythu ma kuntum, wannan kuma na al'umma ne. Me yasa Allah ya ce wa haythu ma kuntum? Saboda idan aka bar magana haka, wasu za su ɗauka cewa ai umarnin ga Annabi ne kadai aka yi wa. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To ai wannan magana siyakin Annabi ake wa. Sai Allah ya ce to kuma al'umma gaba ɗaya duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatra, ku juyar da fuskar ku zuwa sashin Ka'aba. To wannan me ake nufi da shatra? Zuwa nahiyar Ka'aba. Ina Ka'aba take yanzu a zaman mun nan? Ka'aba ina take? A kudu ko a arewa ko a yamma ko a gabas? Ka'aba na gabas. Yanzu mun tashi a wannan masallacin center a gabas, gabas muke duba ko? To amma ai Ka'aban yana da faɗi ne duk duniya masu yammaci su dinga fuskantar sa sai ci, kaga ba zai yi ba. Ta yi yanzu in ka ɗauki yadda muke a masallacin nan, ka ɗauki alƙibla ka tafi center, mai yiwu an kaje ko dai ka je arewa da Ka'aba ko kudu da Ka'aba, ba za ka je center ɗin ba, saboda shi ɗakin ƙarami ne. To amma ka ce a duk inda kuke ku fuskanci sashi. Shi yasa wani zai fuskanci wato sentan alƙibla, in ka je wani wurin kuma wato shi ba alƙibla senta ba, wato gabas senta ba ne, a ya karkata zuwa sashin kudu ko ya karkata zuwa sashin arewa. Gwargwadon ana tafiya ana karkata, ana tafiya ana karkata. Yadda a gindin Ka'aban zaka ga mutane haka a kewaye a kewaye, haka sassan duniya. In dai ka fuskanci sashin, ba zai yi ka ga ainihin Ka'aba ba. Wannan mun fassara wannan aya a tafsirinmu na farkon wato fassara akan wannan aya. Mun nuna waɗanda suke fuskantar ɗakin Ka'aba mu kala uku ne. Na farko, waɗanda suke ga ɗakin a gabansu, wannan labudda an yatawajjahu ila ainil Ka'aba, suna ganin Ka'aba da idansu a sentansu, to bai halatta su gota gefe ba, kowa ya fuskanci Ka'aba da fuskarsa, wannan wajibi ne. Wanda suke waje sai masallacin suke gani, su kuma ba su yi su ga ainin Ka'aba ba, saboda haka su masallacin za su fuskanta. Waɗanda suke sassa na duniya fa, su kuma garin Makka za su fuskanta, amma ɗakin suke nufi, tunda ɗakin yana garin. Shi yasa a wani wurin ma in ba ka so ka tambaya alƙibla, wani mugu ya ce maka ba nan ba ne, wani wuri ya batar da kai, sai ka ce da Allah ina ne sashin Saudiya ne? In ka ce Saudiya ina yake, ya nuna maka ba Ka'aba tana can ba, ka samu sashin da zaka fuskanta. To a nan Allah madaukake ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya juyar da fuskarsa zuwa ɗakin Ka'aba. Dama Allah yana ansa abin da annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, duk inda kuke ko al'umma ku fuskantar da fuskokinku zuwa ɗakin Ka'aba. Na'am. Wa innal ladina utul kitaba, Abin da yake tabbatar da wannan bayanin da muka faɗa na wato fuskantar ɗakin Ka'aba ana neman dukkan al'umma ne su yi, shine wato yadda suka juya suka fuskantar nan yana nuna ƙarfin imaninsu da kuma duk wani wanda ya ji umarnin Allah ko umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam to yayi ƙoƙari yayi gaggawa ya bi wannan, shine lafiyarsa a duk halin da kake ciki, shine zai samu maka lafiya. Dubi yadda suka ansa misalan da muka bayar, to haka muke so mu ma mu kwaikwaya, mu yi gwargwado. Kada ka ji Allah ya ce annabi ya ce ka yi burus, wannan yakan sa zuciyar mutum ta lalace ta mutu. Gwargwadon za ka yi aiki da umarnin Allah, gwargwadon za ka samu ƙarfin imani, haske a zuciya da saukin kuma ka yi aikin. Allah ya ce wa innal ladina utul kitaba, lalle wa'annan da aka ba su littafin, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, lalle za su san cewa eh wannan abin gaskiya ne. Yahudawa da suka inkarin tahwilul qibla ila al-ka'ba ɗin nan sun san cewa wannan shine gaskiya, wannan shine alqibla na musulmai, addinin da zai zo, annabin da zai zo a ƙarshe alqiblansa shine Ka'aba, sun san da wannan. Amma ba don komai ba ne, hassada ce da irin nasu girman kai ya hana su ne. Allah ce wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Allah maɗaukaki subhana bai zan mai gafala ba akan abin da Yahudawa suke aikatawa na butulcewa umarninsa. Na
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allahu jalla qudratuhu ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba, kuma lalle wallahi ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam da zaka zo wa wato wa'annan ma'abota littafi, wala in ji'ta alyahuda wa man huwa ala tariqatihim, da dukkan wa'anda suke kan tafarkin su na kafircin nan, bi kulli burhanin wa hujjatin, duk wata hujja da dalili da zai nuna cewa eh abin nan da ka zo da shi da ko kuma wannan tahawilul qibla ɗin nan gaskiya ne daga Allah ne, ma saddaquka, da ba su gaskanta ka ba. Shine Allah ya ce da ka zo musu da bi kulli ayatin, duk wata aya dalili da zaka tabbatar umarni daga Allah, Allah ya ce ma tabi'u qiblatak, ba su bi alqiblan ka ba. Wannan irin abin da ke cikin zukatansu ne Allah yake fitarwa, mu san cewa ga irin halinsu, kar mu wahala a kansu. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai kuma manzo sallallahu alaihi wasallam baka zama bin alqiblar su ba, tunda tasu ma an riga an shafe ai, tunda musulunci ya zo. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sannan sashin su ba su zama masu bin alqiblar sashi ba. Qur'ani yana tabbatar da saɓani da ke tsakanin su. Mal yahudu bimuttabi'ina li qiblati nasara walan nasara bimuttabi'ina li qiblati yahud, ba wanda zai bi alqiblar juna. Fa hum ma ittifaqihim ala mukhalafatik yakhtalifuna fi ma bainahum, tare da su sun hadu don su saba maka, amma kuma su kansu din arabe suke. Ba wanda zai yadda ba yahude ba zai yadda bi alqiblar nasara ba, nasara ba zai bi na ba yahude ba, amma kuma duk sun hadu su saba wa na musulunci. Allah ya ce wala in tabata ahwahum, da a ce zaka bi wato abin da suke bi na son zuciya, wannan Allah ya sani annabi ba zai bi ba. Wato faradan a ɗauka ma zaka bi, in har hakan ya faru to ka sani fa min ba'di ma ja'aka min al-ilm, baicin kuma abin da ya zo maka na ilimi, na tabbatar da cewa kai ne kake kan gaskiya da wannan saƙon da Allah ya baka, innaka lalle kai da a ce zaka bi su, idan a yayin nan lamina zalimi, lalle ka kasance cikin azzalimi. Allah ya sani annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bi su ba, annabi ba zai bi su ba, kuma sahabbai ma suna da imanin da ba su bi su ba. To amma Allah yana gargaɗi ne, duk wani wanda ya bar umarnin Allah ya bi umarnin Yahudu ya bi umarnin Nasara, to tabbatar shi ya zalunci kansa. Allah ya kare mu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah madaukakin sarki ya ce game da abin da su Yahudawan nan suke yi, alladhina atainahumul kitaba, lalle su wa'annan da muka ba su littafi cikin Yahudawa, Allah yana magana da masanan su kenan, malaman su, masu bautan su, ya'rifunahu, suna sane da manzo sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Al-Imam Ibn Kathir yana cewa yukhbiru Allah ta'ala anna ulama ahli al-kitabi ya'rifuna sihhata ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kama ya'rifu ahaduhum waladahu, wal arabu kanat tadribu al-mathala fi sihhati shay bihadha kama ja'a fil hadith. Wato yana cewa Allah maɗaukaki yana tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su Yahudawa sun san abin da ya zo da shi gaskiya ne kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Balarabe yana ba da misali wajen buga misalin tabbatar da wannan abin gaskiya haka yake, zai ce ai na sani kamar yadda na san ɗana. In ya faɗi haka ya gama sanin abin. Kamar haka wato malam ya ce. To haka hadisi ya zo athar daga Umar dan Khattab radiyallahu an, wanda suka yi magana da Abdullahi ibn Salam. Go Umar radiyallahu anhu ya ce da Abdullahi ibn Salam, ata'rifu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shin ka san Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne? Kama ta'rifu waladak, kamar yadda ka san ɗanka? Qala, sai Abdullahi ibn Salam ya ce na'am wa akthar, eh fiye ma da ɗana ɗin. Kaji ba? Na'am wa akthar. Me yasa ya ce nazala al-aminu minas sama ala al-amin fil ardi bi na'tihi, amintacce ne daga sama ya sauko wa amintacce na ƙasa da alamunsa. Mala'ika ne ya zo wa annabi da alamunsa. Wa inni la adri ma kana min ummi waladi, amma ni ban san me ya faru ba daga uwar ɗana, ko akwai abin da ya faru. Fa qabbala Umar radiyallahu anhu ra'sa, Umar sai tsumbanci kan Abdullahi bin Salam saboda jin daɗin wannan maganar da ya faɗa. Ya san annabi fiye da saninsa ga ɗansa. Wa ma'rifati li Muhammadin ashad. Me yasa ya ce umarni ne daga Allah, mala'ika ne ya zo da siffar annabi zuwa ga annabin Allah a ƙasa. Amma ɗana ai wani abu zai iya faruwa daga mace idan ta je ta yi lalatanta ta yi, yana nuna wannan ne zai yiwu ya faru akan a ce annabi ba shi ba ne a ce shi. Wannan shine yana so ya nuna maka tsantsan imaninsa da yaddansa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah. Shine Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi game da suka san wato ƴaƴan da suka haifa. Wa inna fariqan minhum ko la yaktumuna al-haqqa, kuma lalle wani sashi daga cikin su suna ɓoye gaskiya, alhali wa hum ya'lamun, suna sane da wannan gaskiya, sun san da gaskiyar suna boyewa. Allah ya ce to al-haqqu min rabbik, wannan gaskiya ce daga Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takunanna minal mumtarin, da dai kada ka zamanta daga cikin wanda suke masu kokanto masu shakku. Nan addinin da Allah ya ajiye ka, alƙiblar da ake ka fuskanta, wannan shine gaskiyar. Duk da masu faɗi suna faɗi, kai manzo sallallahu alaihi wa sallam kar ka zama kana mai shakku. Kai ma mai jin alqur'ani, mai sauraron alqur'ani, wanda qur'ani ya zo gare ka, wannan abin da ka ji shine gaskiyar. Kar ka zama kana shakku cikin abin da Allah ne ya faɗa ko abin da annabi ne sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Kar mu zama muna da shakku. Kuma abin da zai ƙara mana tabbatar da ko yadda da abin da Allah ne ya faɗa ko annabi ya faɗa, in abin na yi ne ka tashi ka yi, ka koya wa kanka, zuciyarka ta samu wato abin ya samu gurbi a zuciyarka na ka yadda da abin. Mun taɓa karanta athar na waye akan idan ka samu labarin umarni na ka yi aiki da shi ko da sau ɗaya ne. Na san na karanta a darasin hadisi, na karanta a tafsiri. Duk wanda ya samu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da hadisin ko da sau ɗaya ne, Don ya zama daga cikin ma'abota hadisi. Barakallahu fik, Imam Nawawi. Da akwai tukuici da ya karɓa. Jazakallahu khairan. Allah ya buɗe murya. Alhaqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin ko? Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wali kullin wujhatun huwa muwalliha ko? Wali kullin ga kowace al'umma, ai li kulli ahli millatin qibla yatawajjahuna ilaiha fi ibadati. Kowace jama'a ma abota addini suna da alƙibla da suke fuskanta yayin da suka zo ibadarsu. Su Yahudawa akwai inda aka sa musu, Nasara akwai inda aka sa musu, kuma al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga inda aka samu. Kowa ya fuskanci inda aka ce ya fuskanta. Fastabiqul khairat, sosai ku yi rige-rige wajen neman wato alkhairi, wajen neman riba. Fasari'u antum, wato mutum yayi sauri ya gudu neman riba. In an ce ga kayan sayarwa, wanda ya zo da wuri zai ci riba da yawa, duk ba za na gudu zuwa can ba. Ni na kama, wani ma zai ce ni na kama bayanka. To ka zama kai ne farkon mai tara kayan, kai ne mai kwasan riba da yawa ɗin. Fastabiqul khairat. Wannan aya amma ce, ba sai a nan kaɗai ba, a dukkan abubuwa, kamar yadda Allah ya ce wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Wannan duka ayoyi ne suna kwadaitarwa akan mu yi gasa wajen aikin alkhairi, ibada, kyautatawa, ciyarwa, ƙara ilimi, duka ana son mu yi rige-rige. Kar mu zamanto muna kawai kowa ya zauna, in kayi kayi, in na yi na yi, babu challenges ko? Ana so mu yi gasa. Gasa ba wai na kacici kacici ba, a'a, gasa na wane yayi to me yasa ni ba zan yi ba, wane ma yayi aure me yasa ni ba zan yi ba, ai bai fi ni ba, ko kuwa wane ma yayi kaza wa iyayensa to me yasa ni ba zan yi wa iyayena ba. Wani sa'an ka kuna kai daidai wajen abu, wane ya shimfiɗa kafet a masallaci to me yasa ni ba zan yi ba, kar mu je lahira shi yana da kafet da ya shimfiɗa ni babu, kai ma sai ka nemi wani masallaci ka shimfiɗa. Ba wai sai ya sani ba, kar gaba ta zo shedan ya fura muku, amma dai in ka ji wani yayi alkhairi to kai ba ka je ka yi. Idan ba ka da abin da za ka yi irin wanda ya yi ɗin, kai akwai wanda kai kuma za ka iya yi ko? Shi idan ya cire kuɗi ya yi sadaka, kai kuma baka da kuɗin da za ka yi sadaka, sai ka zauna kai ta addu'a ga masu yin sadaka. Duk wanda ya sadaka Allah ka bashi, ni ma Allah in ka bani zan yi sadaka. Ko kuma kai ta tilawan Qur'ani, shi ya yi sadaka yana buga min shari, kai kuma kana tilawan Qur'ani gasa. To amma shi ya yi sadakan kuɗinsa, kuma da daddare ya tashi ya yi ƙiyamun laili, kai baka da kuɗin da za ka yi sadaka, kuma ka yi min shari ka kwana. Ina gasa a nan?
Fastabiqul khairat, mu yi rige-rige wajen aikin alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuke fa Allah madaukake zai kawo ku, ma'ana zai tattaro ku dan tashin kiyama. Duk inda mutum ya mutu, yammacin duniya, gabashin duniya, in aka kira ran tashin kiyama kamar ka ce a wuri ɗaya dama aka yi mu, haduwa za a yi lokaci guda. Ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah shi mai iko ne akan dukkan komai. Wa min haythu kharajta, daga kuma daga ko ina in ka fito, ko ta ina ka fito, wa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskanka zuwa sashin masallacin haram. Duk garin da kake, ina zaka fuskanta shine Ka'aba. Wa haythu ma kuntum ko wa innahu lal haqqu min rabbik. Lalle wannan umarni da aka yi muku ku fuskanci ɗakin Ka'aba ɗin nan, lalle shine gaskiyan umarni daga ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah bai zama mai gafala ba ga barin abin da kuke aikatawa. Wa min haythu kharajta, har yanzu ko daga ina ka fito, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskanka zuwa sashin masallacin harami. Me yasa umarnin yake ta zuwa haka? A ce ku yi, a ce ku yi, a ce ku yi. Ai ɗazu mun faɗa, saboda wannan shine farkon umarni na canza doka. To in an bari sau ɗayan, wasu in sun bi da sauki, wasu abu zai musu nauyi su bi. To amma an ce ku yi, ku yi fa, ku sake yi, shi ɗin ne fa za ku yi. Kaga zuciya za ta nasu. To duk inda kuke kuka fito, wallu haka ne ko walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Hakan nan ku al'umma duk inda kuka fito, ku juyar da fuskan ku zuwa sashin masallacin haram. Me yasa? Li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, don kada dai wato ya zamanto mutane suna da hujja akan ku ya ku al'umma. Wannan ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran al'umma. Su wane ne mutane da kar su samu hujja akan mu? Har yanzu Yahudawan ne. Idan suka ji umarni nan daga Allah ne, kuma dama sun sani din, za su gamsu. Illal ladina zalamu minhum, ko ba ce waɗanda suka zalunci kawunan su, wannan an toge su ne daga cikin mutane din, annas din. Li alla yakuna li ahadin min al-yahudi hujjatan alaikum illa al-mu'anidina minhum, sai dai masu tsaurin kan cikin su, duk yadda kuka ba ku tsira ba. Za su ce ma taraka qiblatana ila al-ka'bati illa hubban li dini qaumi. Ai ba don kuma ya bar alƙiblan mu din zuwa nashi ba, sai don yana son addinin mutanensa. Ba wai addinin mutane, addinin mutanensa suna nufin addinin wataniya, alhali ba haka bane. Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawun, ko da dai kada ku ji tsoron su, kada ku yi shakkun su, ku ji tsoron ni ubangijin ku subhanahu wata'ala. A cikin duk umarni mu ji tsoron Allah. In za ka aiwatar, Allah ne umarce ka, ka aiwatar. In ka ki ko ka kasa aiwatar da wani abu da akwai umarni, ya zama akwai wani dalili da shari'a ta yadda. Mun sani ba dukkan ilimin da ka samu bane za ka tabbaka a ko'ina, kowane wuri da abin da ya dace da shi, ko in ka je wurin waɗanda ba su sani ba, ya za ka yi? Ka bi su a hankali. In wurin da dama an sani ne, baka da matsala. To hakan nan ma Allah ya ce wato kar waɗanda suke azzalumai su samu hujja akan ku, sai dai waɗanda suke ahli kitab kar su samu hujja, sai waɗanda suke azzaliman. To tare da zalunci da suke maganan, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Wali utimma ni'mati alaikum, kuma nayi haka ne don in cika muku ni'imata. Idan kuka bi umarnina, to ni'imata za ta shiga a gare ku wajen tahwilul qibla. Wala allakum tahtaduna, sannan kuma don ku shiryu. La'alla ay likai turshidu, don ku samu shiriya ta barkin Allah subhanahu wa ta'ala. Na
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah Ke ce kama arsalna fikum rasula, kamar yadda muka aiko da manzo cikin ku. Ma'ana an hawwala wannan alƙibla ne don Allah ya ƙara cika mana ni'imarsa. To wannan kamar yadda ya aiko da manzo cikin mu don ya cika mana ni'ima shi ma. Rasulan minkum, wani manzo zuwa cikin ku. Wannan manzo shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu na Alqur'ani, wa yuzakkikum, sannan kuma zai tsarkaka ku. Bayan ya karanta da Qur'ani, wannan wata siffa ce kuma ta shi manzon, aikinsa yana tsarkaka ku, ay yutahhirukum min ash-shirki wa min al-akhlaqi adh-dhamimati, ya tsarkaka ku daga shirka da kuma dukkan ɗabi'u abin ƙi wanda ba mai kyau ba. Shine wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba, kuma sai ya sanar da ku, ya ilmantar da ku wannan littafin shine Alqur'ani, wal hikmata, da kuma hikima. Alqur'ani shine alkitab, alhikma kuma ita ce sunna. Ya karantar da mu Alqur'ani, ya karantar da mu sunna. Allah madaukake ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma annabi zai sanar da ku abin da ma wato ba ku sani ba. Da yawa abubuwan da ba mu sani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu a addinance mu, hatta a duniyance mu. Kuma har yanzu ba a gama sanin ba. Wani abin sai yanzu ake sani, wani abin sai nan gaba za a sani, ko kuwa? Kamar yadda muka ba da misalin wanka, ko a Kanuri muka yi wanka, idan mutum zai yi wankan ibada, wankan janaba, ba a sunna za ka sa hannunka a ruwa ka shafa gashinka ko ba tare da ka zuba ruwa ba, sai daga ba za ka zuba ruwan ko? To me yasa ake yin haka? Sai wasu ka ce ai idan mutum yana da janaba, silin gashinsa din zai budu, in ya zuba ruwa zai kamu da ciwon kai. Wannan malamai wasu suna faɗin haka. To kwanan nan bai wuce watanni kaɗan ba, likitocin Canada suka haɗu suka yi research akan wato idan mutum suna samu a wajensu mutane suna faɗuwa a toilet, stroke yana samun su, mutum zai faɗi an cire shi sai ga wato ya samu paralyze zai same shi a dalilin faɗuwa a bayan gida. To me yasa faɗuwa sai a bayan gida? Wani janibin ba sani ba, wanda ba sai na faɗa ba, amma janibin da muke so din na wankan da suke, sai suka je research nasu ya kai su, idan mutum ya shiga zai buɗe shawa ne ya fara wanka, to ruwan da zai fara zuba din, temperature ruwan ba daidai yake da temperature jikinka ba. Ruwan yana taba kanka, jinin jikinka din zai kawo gudunmuwa zuwa inda ruwan ya taba. Kuma jijiyoyin kai sun fi siranta, sun fi laushi, in jinin ya zo da ƙarfi sai ya fashe. Fashewan kuma shine stroke ɗin. Shine sai suke ba da shawara idan mutum zai yi wanka, kar ya fara da zuba ruwa akan shi kai tsaye, ya fara wanke wasu wurare, jikin ya saba cewa ga ruwa yana zuwa, sannan ya zuba a kai. Wa ya karantar da wannan? Amma sai wannan shekara suka gano wannan abu. Kaga kenan wa yu'allimukum ma lam takunu ya tabbata. Allah ya sa mu dace da shiriyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mana albarka da iyalanmu da ƴaƴanmu gaba ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.